Shugabannin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari na ƙaramar hukumar Katsina sun yanke shawarar goya ma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami da sauran 'yan takarkarin jam'iyyar APC baya a zabukan da ke tafe. A ranar Alhamis 23 ga watan biyu na shekarar 2023, shugabannin jam'iyyar ta NNPP ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Katsina, wanda sakataren jam'iyyar ya wakilta a wurin taron, ya bayyana goyon bayan nasu ga 'yan takarar na jam'iyyar APC. A jawabin da suka gabatar a wurin taron, sun bayyana cewa tun da farko sun yanke shawarar goya ma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami baya ne shi kaɗai, amma bisa alfarmashi Honorable Sani Ɗanlami za su zaɓi ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, da ɗan takarar sanata na shiyar Katsina, Kanal Abdulaziz Musa Yar'adua Abdu Soja, da ɗan takarar kujerar majalisar jiha, Honorable Ali Abu Albafa.
Yau gashi Allah ya haɗa mu bisa ga maganganun da muke da ku a kan tahiyar Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. Yau ga ranar ta zo, da maganganun da muke da ku, da maganganun da muke da shi, ku kun tabbatas, shi ya tabbatas. Honorable, ina mai tabbatar ma in Allah ya yarda da yarda shi, da izinin Allah, mu abin da muke so ma mu yi tun daga bakin ɗan takarar gwamna, saboda ɗan takarar gwamna bai da wani amfani, baya neman mu, baya wata hulɗa da mu, haka ɗan takarar sanata, haka ɗan takarar reps ɗin. Ina mai tabbatar ma in Allah ya yarda da yarda shi, tun daga gwamna abin da ya yi ƙasa, ba gudu ba ja da baya, alfarman manzon Allah za mu. Amma dai takarar shugaban ƙasa Kwankwaso za mu yi, saboda ba abin da za mu yi. Amma dai wa'annan mun tabbatar ma in Allah ya da za mu iyayen su iyayen mu. Amma dai ko da za mu yi saboda kai za mu yi, saboda ba mu da wata alaƙa da su, amma alaƙar dalilin ka ce. In Allah ya yarda za mu yi duk abin da ya kamata. Amma roƙo na ƙarshe da nake so in ma, a duk abin da za ka bada na shiga zaɓe wanda za ka ba 'yan jam'iyyar APC, to muna fatan mu ma 'yan jam'iyyar muka ba
kamanta mu ƙwarai.
Yadda za mu shiga mu yi aiki ba wani tsoro, ba gudu ba ja da baya. Duk inda ya kamata a je a bada gudunmawa, in Allah da za mu je mu bada. Amma dai wannan roƙon da muke ma, muna roƙon cewa yanda za ka bada gudunmawa na shiga zaɓe, to mu ma ka ba mu, dan idan ka bada aikin zai yi daɗi. Waɗanda ba su zo nan ba, kaga za a je su ba abin da ya samu zai je musu, tunda wannan aikin gayya ne. Ni ɗaya ban iya, sai wancan ya kama, wancan ya kama, wancan ya kama, kan inda za a je inda za a. Jama'a, assalamu alaikum.
Haka zalika sun yanke shawarar zaɓar 'yan takarar jam'iyyar APC saboda kima da mutunci da cancanta ta Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. Ko ba komi, Sani Ɗanlami mutum ne wanda yake zaune da mutane lafiya, kuma a Katsina yake zaune. Mutum ne wanda yake tare da mutane a koda yaushe, kuma yake shiga lamuransu ba dare ba rana. Shugabannin jam'iyyar na matakin ƙaramar hukuma da kuma shugabannin na mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Katsina suna nan cikin jam'iyyar tasu, ba fita suka yi ba, amma za su zuba ruwan ƙuri'u ga 'yan takarar jam'iyyar APC saboda cancantar su. Da yake gabatar da jawabin sa, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya nuna farin cikinsa akan wannan karamci da shugabannin wata jam'iyyar da ba jam'iyyar shi ba suka yi mashi. Wannan ba zai taɓa gogewa ba a cikin tarihin rayuwar shi ta siyasa.
Tarayya. Bayan nan na yi rijiyoyi na ruwa a duka mazaɓunmu guda 12 da muke da su a ita wannan ƙaramar hukumai. Akwai wurare wanda wannan unguwar ba ta iya haɗuwa da wannan unguwar, inda ne gadoji da dama don mutanen wannan wurin su samu walwala, su samu nishaɗi a cikin wannan yankuna da suke. Wanda yanzu a ƙaramar hukumar Katsina akwai wata unguwa da aka sa maganar Sani Ɗanlami, a kowa ya san wannan. Bayan nan akwai ƙananan asibitoci namu wanda suke a wannan mazaɓu guda 12 da muke da su. Na ɗauki wasu daga ciki, na gyara su, na ɗaga darajarsu. Akwai asibitin jarirai ta Rafin Daɗi, na gyara ta, na ɗaga darajarta. Akwai asibitin bayan tudun 'Yan Lihidda, ƙarama ce da magani kaɗai ake bada a wannan wurin. Na sai gidan da ke cikinta, kuma na sai hilin da ke cikinta, na faɗaɗa ta, na kawo gadajen asibiti don a rinka kwantar da marasa lafiya. Yanzu mutanen da suka hito daga Kukan Gesa, wajen ɗan na basu, wajen Ame Barak, wasu ma irin daga Kukan Baban Gida da sauran irin su Kahoni, irin Natsinta, wa'annan da wurin garin Bugaje, duk wannan asibitin suke zowa ta bayan tudun 'Yan Lihidda. Wannan ya samu ne saboda an zaɓe ni, Kuma cikin jama'a nake, kuma ban guji jama'a ba, da daɗi ba daɗi. Ba zan ce na zama 100% ba, amma dai in ka shiga cikin jama'a za ka iya yin abubuwa na daidai. In kai ma na rashin daidan, to za ka ji cikin mutane, sai kai ƙoƙarin ka gyara. To wannan ina so in baku tabbaci da izinin Allah, idan ni Allah Subhanahu Wataala ya ƙara ba wannan damai, abin da muka yi a baya na alkhairi za mu ƙara linka shi fiye da abin da muka yi a baya da izinin Allah. Sannan ina so in tabbatar muku, wannan tsari da muka taho da shi, a lokacin ban yi wata 3 da hawa da zaɓata ba aka yi ruwan sama, wanda ruwan sama ne ya taɓa gidajen al'umma, wanda cike da Allah muka tafi muka kai koken al'umma a majalisar dokoki. Kuma kafin a yi wani abu sai da na dawo gida na so tireloli na siminti da kwanan rihi, muka taimaka ma wa'annan mutane wanda wannan abin ya shafa a wannan lokacin. Ina so in tabbatar muku cewa idan mu Allah Subhanahu Wataala ya ƙara ba wannan dama, za mu yi abubuwa da za su gina rayuwar al'umma a ita wannan karamar hukumar tamu. Lokaci ba zai ba da ba in ƙara faɗin abubuwa na alkhairi, musamman wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi, Right Honorable Aminu Bello Masari, na mutunta iyayenmu da malumanmu da kuma ma'aikatan gwamnati. Tun da ya zo ba a taɓa wuce wata ɗaya ba ba a biya gwamnatin jihar Katsina ba, a biya ma'aikatan gwamnatin jiha kuɗaɗensu ba. Wanda a baya mun sani akwai waɗanda suka riƙe wasu wuraren ma, wasu ƙananan hukumomin, wanda sai da aka yi wasu kusan watanni 3 ba a biya albashi ba. So muna fatan Allah Subhanahu Wataala ya zaɓa mana shugabanni wanda za su zama alkhairi ga al'ummar Katsina da jihar da ƙasarmu Najeriya da kuma ƙaramar hukumar Katsina.
Daga ƙarshe ya sha alwashin idan Allah ya bashi nasarar zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, zai tabbatar da adalci tare da kawo ayyukan ci gaba fiye da baya, gami da samar da ayyukan yi ga matasa kamar yadda ya yi a baya. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.